الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافوه، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من نعم يحكم به ذوى عدل هديا بالغ الكعبة، هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما لتذوقوا وبال أمره. عفى الله عما سلف. ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Asabar 4 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, inda muke karatu a cikin aya ta 93, wato faɗin Allah laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa asanu wallahu yuhibbul muhsinina. A kusan akwai darussa guda 9 a cikin ayar, inda muka yi darussa guda 7 a ciki, lokaci ya tike mana darussa guda 6. Saboda haka muka ce za mu tashi kan shauran guda ukun, sannan mu ci gaba da ayar da aka ja. A wannan ayar da aka karanta, allazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, zuwa ƙarshe. A ayar jiya da muka kwana akai, akwai guri da Allah ya maimaita takawa guri a guri ɗaya, ya maimaita ta so uku. Idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Da haka malamai suka yi magana akan maimaita wannan kalmomi na taqwa da aka yi a wannan ayar, a ƙarshen wannan ayar, cewar menene abin da wannan maimaitawar take nufi. To, an yi maganganu da dama. Daga cikin maganganun da aka yi, magana ta farko suka ce, wato laisa fi zikiri taqwa takrar. Wato akwai abin da malaman balaga suke suka a cikin zance na takrar. Shine malamai suka ce nan babu wannan takrar din. Kowace takawa akwai aikin da take yi, akwai ma'ana da take ɗauke da ita, akwai kuma saƙon da take badawa. Wal ma'ana, abin nufi dai, ittaqu shurbaha, ku kiyayi shan giya, wa aminu bi taharimiha, ku ba da gaskiya da haramta ta da aka yi. Takawa ta farko kenan da aka yi. Wal ma'ana Thani dama ittiqa'uhum wa imanuhum. Ma'ana ta biyu kuma, Tsoron su ya dawwama, sannan kuma imanin su ya dawwama. Ma'ana ta uku kuma ma'anar kyautatawa, ma'anar ihsan ilal ittiqa, kyautatawa zuwa ga kiyayuwa ga barin aikata waɗannan abubuwan da aka faɗa. Saboda haka magana ta farko kenan. Magana ta biyu suka ce ittaqau qabla at-tahrimi fi ghairi hamil muharramat. Su sahabbai sun ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin duk abin da ba giya ba na abin da aka haramta musu tun gabanin a haramta musu giyar. Thumma taqau ba'da taharimiha shurbaha, sannan suka kiyayi shan giyar bayan an haramta musu ita. Thumma taqau fi ma baqiya min a'mali, sannan kuma suka ji tsoron Allah cikin abin da ya wanji na ayyukansu ba ita ƙauracewa shan giyar ba, wa ahsanul amala, kuma suka kyautata aiki. Magana ta uku suka ce ittaqau ash-shirka wa amanu billahi wa rasuli, sun kiyayi shirka suka ba da gaskiya da Allah da manzansa. Ma'ana ta biyu sun mattaqau al-kaba'ira, sannan suka guji aikata manyan zunubai, wazdadu imanan, sai suka ƙara imani da haka. Ma'ana ta uku kuma sun mattaqau as-sagha'ira, suka bayan sun guje wa manya-manyan laifuka muƙamin su ya ƙara ɗaukaka, sai zama na ƙananan zunuban ma sun ƙaurace musu. Wa ahsanu ay tanaffalu, suka kyautata, ma'ana kuma suka bayan farilla kuma suka ƙara da aikata nafila, shine abin da ake nufi. Saboda haka wannan yana nuna yadda addini yake da maƙamai, maƙamin Islam, maƙamin iman, maƙamin ihsan. Saboda haka in mun kowa maganar da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi a risalar da yayi mata suna Maqamatuddin as-Salat, za a ga wato abin da yayi bayanin abin da ayan nan take nuni zuwa gare shi, na cewa akwai takawa a maqamul Islam, akwai takawa a maqamul iman, sannan akwai takawa a maqamul ihsan. Kowane muƙami kake a musulunci akwai takawa irin wadda ta dace da kai. Akwai takawa irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau wato to wannan ita ce gaya, ita ce ƙololuwa. Saboda haka ya ce inni la'atqakum wa akshakum lillahi, na fi ku tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah dan na fi ku sanin Allah. Law ta'lamuna ma a'lamu la da'iktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Saboda haka takawa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce gaya. To sai kuma ta ulul azmi minar rusul take bin baya, shi ma kowane annabi gwargwadon matsayinsa a cikin ulul azmi minar rusul din. Wato ka ce Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, ulul azmi kenan. To sannan sai ka dawo kuma sauran mursalai cikon 313 in ka cire ulul azmi ɗin nan guda biyar. To sai kuma annabawa, su suka fi kowa taƙawa. To sai kuma sahabbai, su suke biye baya, yawwa a makamin taƙawa sun fi kowa. To kuma daga nan sai kuma kowa gwargwadon auliya, kuma kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon mukaminsa. Abin da yake taƙawa a gunka, shi wani in yana wannan gani yake saɓon Allah yake yi, kuma kai a mukamin naka taƙawar ce. To dai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, wato mutukar tsoron Allah shine sakan guda ka manta Allah, sannan kuma ka ambaci Allah sakan guda kakka yanke gabarin ambatan Allah, sannan ka bi Allah da ɗai kakka saba masa, sannan a duk wata ni'ima da Allah ya maka. Allah kuma yana gaya mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, in za ku ƙirga ni'imomin Allah ba za ku iya iyakance su ba. Hai Shehu Mala Adamu tagwayen gida ya ce ba ma ni'amu Allah ya ce ba, ni'imatallahi Allah ya ce. Ita ko ni'imatu ɗaya kenan, ma'ana duk ni'imomin da Allah ya in aka ɗauka za ka ƙirga falalar da take ƙunshe da ita ba za ka iya iyakancewa ba. Yace misali ka ɗau ni'imar ido, to ba ka iya iyakance ta ba. Da ido ƙwaya ɗaya za ka ga, ya ce ka ga fari, ka ga baƙi, ka ga ja, duk da wannan idon ƙwaya ɗaya.
Ko ka ga mai kyau, ka ga mara kyau, ka da ido ƙwaya ɗaya zai dinga nuna maka nan mota ce, nan babur ne, nan hanya ce, nan duk ido shi zai dinga nuna maka. Duk abin da ido ya gani sai ya gaya maka meye wannan abu. To ba ka iya iyakance ni'imar ido kawai ba. To Allah a cewar ka ji tsoronsa, mutuƙar tsoronsa, ni'imomin nan ala kasarati ta'adadiha, bisa yawan ƙididdigarta, to kowace ɗaya bayan ɗaya sai ka ba da haƙƙin godiyarta. Wannan annabi Muhammadu ne zai iya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa ana saukarwa sahabbai suka gane wannan abun ba za mu iya ba. Abinda suka ce, a ya Rasulullah, an saukar mana abin da za mu iya, amma kuma yanzu an saukar mana abin da ba za mu iya ba. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce sami ina dai wa ɗana ko? Yawwa, ku ce sami ina wa ɗana, kar ku faɗa abin da wato Yahudawa suka faɗa na cewa sami ina wa asaina. Shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu da fattaqullaha mastadatum wasma'u wa adi'u. Ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon yadda zai iya. Aka sassauta kenan. Saboda haka kowa da mukaminsa. Da haka taqwa a maqamul islam watakila ka ce imtisalul amri ko imtisalul awamir wa tinabin nawahi hasba daqati. In ta je maqamin imani tana da ma'ana, in ta je maqamul isan ita ma tana da ma'ana. Kowa da wanda ake nema daga gare shi, shine abin da ita wannan aya take nuni. Wa asanu wallahu thumma taqaw wa asanu wallahu yuhibbul musinin. Wannan dalili ne a bisa cewar mai tsoron Allah mai kyautata aiki afdalu minal muttaqi almu'min allazi amala salihati, amila salihati. Wato wanda yake maqamul ihsan kuma yake da takawa, to yana gaba da wanda yake maqamul iman. Takawar maqamul ihsan tafi takawar maqamul iman. Fadluhu bi ajr, faddalahu bi ajr ihsan, ya fifice shi da ladan ihsani. Saboda haka shi maqamul ihsani ladan da ake samu a shi to yafi ladan maqamul imani. Maqamin imani abin da ake samu yafi ladan maqamul islam. Akwai wanda yin yi aiki lada 10 ake bashi, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Akwai wanda in yi aiki lada 700 ake bashi. Masalul ladina yunfiquna amwalan kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kaga wannan 700 kenan. Ka samo ƙwaya guda bakwai sai ka shuka ta, da ka shuka ta sai ta fidda zangarniya guda bakwai. Zangarniya guda bakwai nan, kowace zangarniya ka sa ƙwaya ce ƙwaya ɗaya kai, sai ka shuka ta, da ka shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kowace zangarniya akwai ƙwaya guda 100 a ciki, kaga 700 kenan. Ladan mumini kenan. Shi ko musini ana bashi babu lissafi. Lillazina asanu bi hadhihi dunya hasana wa ardullahi wasi'a inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su as-sabiruna masu haƙuri su ne al-musinuna, ana saka musu ladan su ne babu lissafi. Saboda haka yadda kaga Allah ya fifita manzanni, ko tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, sannan annabawa ma aka fifita wasu akan wasu, walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. To haka halitta ma shaura, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. Saboda haka kuma tunda ake a duniya wasu arzikin wasu suke ci. Waɗannan almusinuna din duk inda ake zaune arzikin su ake ci. Shine walau la daqullahi nasa ba'dahum bi ba'd lafasadatil ard. Su Allah yake duba sai ya haffafawa al'umma azaba. In kuma bala'i ya zo su ne suke maza su ta ɗaga hannu suna roƙon Allah, Allah sai ya sassauta saboda albarkacinsu. Su ne turakun ƙasa, su suke riƙe da ƙasa. Wataƙila kuma suna nan kana ta zagi, ana ta zagin su ba. Nan kuwa gaba ɗaya duk bala'an ku an sako su suke kwashe 90. Sai a sakan muku da guda ɗaya ku ta ihu kuna wayo wayo, amma kuna ta ɗura musu zagi. Nan kuwa su suka kwashe. Su ne ahalul imtihani, ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u thumma al'amsalu fal amsalu. Lokacin da annabawa suke rayuwa a duniya, to in an sako bala'i su suke kwashewa. Ɗan kaɗan ake sakarwa shauran al'ummarsu, amma su suke kwashe kaso mafi yawa don su ne ashaddun nasi bala'a al'anbiya'u thumma al'amsalu fal amsalu. Saboda shi Allah kana ƙara kusantarsa ne, Kuma kana ƙara shiga cikin imtihani. Eh, kana ƙara kusantarsa, kana ƙara shiga cikin imtihani. Sai dai kuma yana sa ma luɗufi. Eh, yana sa maka luɗufi, yana ƙara maka matsayi, yana ƙara maka daraja da matsayi a gurin Allah, kuma ba za a sa ma ganin imtihanin ko jinsa ko wani damuwa da shi ba sam sam sam, saboda shagala da san Allah. To, dan mu fahimci wani abu, tun a lokacin sahabbai ake fahimtar aya ba daidai ba. Yanzu ita wannan ayar wasu sahabban sai suka fahimce ta ba daidai ba. Kawai sai suka ga cewar su an halatta musu shan giya ne a cikin wannan ayar. An fahimta? Saboda ayar ta biyo wadda ta haramta ko? Sai aka ce laisa allazina amanu wa amilus salihati tunahum fi ma daimu. Idza saboda haka su ai suna ganin an ce babu laifi ko? Babu laifi a bisa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka yi aiki na gari cikin abin da suka ɗan sha na giyar su a yadda suka fassara kenan. Ba komai in dai sun yi imani, sun ji tsoron Allah, sun kyautata, sun yi isani, ba komai. Saboda haka sai wasu suka ga to ai mu da muka je Badar ma muka je yaki, to akwai wanda suka kyautata kamar mu. Saboda haka sai ya zamana an samu wasu ba'arin sahabbai suka fassara ayar a haka cewar su hukuncin baya kansu. Wannan ayar ta tsame su daga wanda aka haramtawa shan giya. Wannan mas'alar ku an sha rigima a kanta. Domin akwai Qudamatu bin Maz'un al-Jumahi, yana daga cikin sahabbai, Allah ya kara musu yadda, kai matsayinsa yayi hijira zuwa Habasha tare da ƴan uwansa Usman, Sayyidina Usman da kuma Sayyidina Abdullahi. Yayi hijira zuwa Madina, ya je yaƙin Badar, kuma yayi tsawon rai. Sirikin Sayyidina Umar ne, Allah ya kara masa yadda. Kuma rafanin Sayyidina Abdullahi dan Umar ne, kuma rafanin Nana Hafsatu ne, Ummul Mu'minina. Sayyidina Umar ya sa shi gwamna a Bahrain. Saboda haka daga baya ya cire shi daga gwamnan nan, da shaidar da shi Jarud ya bayar, Sayyidu Abdul Qais kenan, cewar ya sha giya. Imam Daraqutni ya rawaita hadisi da isnadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Yace wanda suke shan giya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ake in mutum ya sha giya to sai a dinga dukansa da hannu da takalma haka. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau fati haka ake yi. In mutum ya sha giya kawai dai a zo a ta dukansa da hannu haka, wani ya ɗauko takalmi yana dukan shi, har manzo Allah ya fati haka ake yi. Lokacin hilafar sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sai abin ya ƙaru fiye da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar da ya ga lamari ya ƙaru sai ya yi ijtihadi dan a rage yawan shan, sai ya ce to bulala 40 za a dinga yi wa duk wanda ya sha giya. Saboda haka sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sai yake yin bulala 40. Shikenan sayyidina Abubakar ya wafati, Sayyidina Umar ya zama halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya dinga yin bulala 40. Har sai da aka zo da wani mutum daga muhajirin al-awwalina ya sha. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya ce a dake shi, sai ya ce lima tajliduni, dan me zaka dake ni? Sai ya ce baini wa bainaka kitabullahi, abin da zai mana hukunci ni da kai littafin Allah. Sai Sayyidina Umar ya ce masa to a cikin wani littafin Allah ka samu ba zan dake ka ba? Ina ne zaka gwada min inda aya ta ce ba zan dake ka ba? Sai ya ce Allah ya ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma daimu. Sai ka wannan ayar da muka karanta. Sai ya ce fa ana minal ladina amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa asanu. Ina cikin su, kuma aya ta ce wannan. Shahidtu ma'a rasulillahi badaran wa uhudan wal khandaqa wal mashahida kullaha. Naje Badar, naje Uhudu, naje Khandaku, duk wani yaki da annabi ya je naje sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ji ba ansa. Sai na Umar sai ya kalli sahabbai da ake gurin, ga manyan sahabbai ana nan, sai ce ala tarudduna alaihi ma yaqulu. To ba ku ji yana tambaya ba, ba wanda zai masa raddin wannan abin da yake faɗa. Eh, to tarjuma da Qur'ani yana eh Abdullahi dan Abbas gashi dai ana matashi, ya ce yana da magana.
Shi yasa sai na Umar yake shigo da shi majalisinsa, tare da suna da ƴaƴa wanda suka girme shi. Sai ya ce inna haula'il ayati, inji sai na Abdullahi na Abbas, waɗannan ayoyi da kai magana, unzilna, an saukar da su ne uzran, wato uzuri ga wanda wato bai sani ba, wanda bai san lamarin an saukar da waccan ayar ba ta taharimi, ina ba ta fahimta. Amma kuma ayar hujja ce akan mutane, wanda duk wato labarin haramcin giya ya zo masa, to ayar ta zama hujja a kansa. Domin Allah ta'ala ya ce innamal khamru wal maisiru, ya karanta ayar. Saboda haka sannan ya karanta ita wannan aya ta biyun har ya kai ƙarshen ta. Sai ya ce fa in kana minal ladzina amanu wa amilus salihati fa inna Allaha haqadna hawa an yashriba al-khamra. In dai yana cikin muminai, to Allah ya hana shi ya sha giya. Sai na Umar ya ji daɗi ya ce sadaqata, eh kai gaskiya ya buna Abbas. Ma za ta rauna, me kuke gani kan wannan amsa da yake gaya sahabbai, me kuke gani kan wannan amsa da sai na Abdullahi Abbas ya faɗa, kuma me ya kamata a yi kan duka da za a yi masa na haddin giya? To kuma sai babu madinatul ilmi ya magana, sai da na Ali shi ma yana gurin, sai ya ce innahu idza shariba sakira, wa idza sakira hadha, wa idza hadha ibtara, wa alal mubtari samanuna jaldatan. Subhanallahi. Yace eh, bulalan nan da zaka yi masa akwai hujja. Yace saboda shi duk mutumin da ya sha giya to zai yi maye. Duk wanda ya yi maye ku haza zai yi sirri, zantuka marasa ma'ana, marasa kan gado. Wa iza haza, idan ku ya shiga zantukan sirri, ibtara, zaka ga ya faɗa kage, sai yayin wani kage. To wa alal mubtari samanuna aljannata, kuma bulala 80 ake wanda ya kage. Qur'ani haka ya ga mana. Yawa, saboda haka fa amara bihi Umaru fa juli da 80 da jannati. Sai na Umar ya ce to ai wai bulala 80 ta tashi daga 40 ta koma 80. An fahimta? Eh, saboda haka haka sahabbai suke, haka majalisin Sayyidina Umar yake, Allah ya kara masa. Eh, saboda haka ya ce ina neman tsari in rayu cikin mutanen da Aliyu baya cikin su. A'udhu billahi an aisha fi qaumin lasta fihim ya Abul Hasan. Ina tsoron rayu cikin mutanen da baka. Ma'ana dai yana roƙon Allah, Allah ya sa ya riga Sayyidina Ali mutuwa. Shine a fakaice ma'anar abin. Kada Sayyidina Ali ya wafati ya bashi, saboda za a zo da wasu mas'aloli masu rikici a rasa yadda za a yi. Eh, saboda haka to shine wannan. Eh, da haka da wannan aka kauda rigimar wannan laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun ɗin nan fi ma da'im idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati ko zuwa ƙarshen aya. To Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Ya ku mu'minai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarrabe ku a halin haramarku da hajji ko umara, zai jarrabe ku da wani abu na farauta. Tanaluhu aydikum, ƴan ƙananan abun farautar za ku kama su da hannunku, wa rimawukum, manya-manyan kuma wanda hannu ba zai iya kama ba, to za ku yi harbi da kibiya ku kama su. A Imamul Baidawi ya ce wannan aya ta sauka a shekarar Hudaybiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da farauta, sai zamana namun jeji tana lulluɓe su a cikin wato masafkansu, ta yanda za su iya farautarta riƙo da hannunsu da suka da kibiyarsu, alhali kuma sun ɗau harama. An fahimta? Da haka sai Allah ya ce zai jarrabe su da wannan, kuma sai ya jarrabe su din. Meye hikimar jarraba? Sai Allah ya ce li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, dan Allah ya bambance wanda yake tsoron Allah a hanyar fake saboda ƙarfin imaninsa daga wanda baya tsoron Allah saboda raunin imaninsa. Da haka kamar abun yayi kama da Waɗancan da aka hana su kama kifi ran Asabar, ko Yahudawa aka ce kar ku kama, an hana ku yin su ranar Asabar. To kuma sai Allah ya jarrabe su, ranar Asabar kifi sai ya fito baje-baje, ko da hannu zaka iya kama shi ko baka sa abin kama ba kwami. Istatihim hitanu yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim. Ranar Asabar Allah ya ce kifin sai gashi nan baje-baje akan ruwa. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba Asabar ba kuma la tatihim, kifin baya zuwa. Da a jarraba su a gaya za su. Saboda haka shedan sai ya kitsa musu ya ce to shikenan, ba dai Asabar aka hana ku kama ba, eh shikenan, to abin da za ku yi ranar Juma'a da yamma sai ku zuba abin kama kifin fatsa duk ku watsa ta, ai ba Asabar ba ne, Juma'a da yamma. Saboda haka Asabar in ta zo duk fatsan nan za ta kakkama muku kifayen. In ta kama muku kar ku kama ran Asabar, sai washe gari Lahadi sai ku je ku kama. Tawili kenan. Na ai shedan ya ja musu bala'i. Eh, suna yin haka ko Allah ya ce to shikenan an kare. Aka mai da su birrai su 12,000. Bayan ko kwana uku kuma aka halaka su. Eh, haka aka yi. Allah ya mai da su birrai, aka yi musu masku. Eh, shine canjin halitta. Eh, shine masku, ai canjin halitta. Mu ba albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ai mana. Yawwa, in kaga wanda za a yi wa to sai wanda annabi ya ce za a yi wa. Yawwa, eh, wanda yake dago kansa kafin liman ba. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ai liman yayi sujjada kan ya dago ka dago. An fahimta? Manzo Allah ya ce wanda yake wannan baya tsoron Allah ya mai da kansa kan jaki. Hadisin Bukhari. An fahimta? Eh, ba mai dago kansa kafin liman. Ka jira sai liman ya dago sannan ka dago. Ina ba ta an fahimta. Eh, saboda kada a maida. Manzo Allah ya ce wannan azai ai masa masu. Eh, amma Allah ya ɗauke mana wannan masku da amma al'ummar baya sun gan shi iri iri. Yanzu ne a canza mutum halitta sai ya koma wata dabba, shikenan kawai. Saboda haka to su ma haka aka yi wa sahabbai a amul Hudaybiya. Gashi sun yi harama, ko mai harama baya yin farauta, da umra ko da hajji ba za ka yi farauta ba. To kuma gashi masaukansu in ka sauka kawai ka ga abin da za ka farauce shi, abin da da ya ka sha wahala, ka shiga daji, ka bata dabararka da basirarka wajen, sai ga gashi yana kewaye a rumfarka, a bakin hemarka yana kekkewayawa kamar tsokana ko yawwa. Saboda haka to Allah ya ce dan mu bambance tsakanin masu tsoron mu wato a fake da kuma wanda ba sa tsoron mu, wato masu ƙarfan imani da kuma masu rarraunan imani. Ya faɗa a cikin Albaharul Muhit kenan ko, ya ce farauta tana daga cikin abin da Larabawa suke rayuwa da shi kuma take jin daɗi da yinsa. Eh, Larabawa suna da waƙoƙi na farauta, suna da sufofi masu kyau akan harkar farauta. Tana daga cikin sana'o'in Larabawa kenan a baya. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman itada ba'da zalika, wanda duk ya bujira ga yin farauta bayan sanar da shi, bayan wannan gargaɗi, falahu azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mini, la taqtulus sayda, kada ku kashe abun farauta, wa antum hurum, alhalin kun yi harama da hajji ko da umra. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda duk ya kashe abun farauta daga cikin ku da gangan a halin harama da hajji, fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, to wajibi a kansa fansar abin da ya kwatanci abin da ya kashe na daga dabbobin ni'ima, shine raƙumi da shanu, raƙuma da shanu da kuma tumakai. Ya kuma bihi zawa ajilin minkum, wanda za su yi masa hukunci na cewar to me ka kashe, kaza ka kashe a farauta, to abu kaza ya kamata ka bayar. Wanda za su yi masa wannan hukuncin su ne wato mahukunta guda biyu adalai daga cikin musulmi. Hadiyan baligal ka'abati, halin kasancewarsa hadaya wanda za a soke shi a yi sadaka da shi amsa mabas, wato miskinai, wato a isuwa ga ɗakin Allah. Wanda idan ba a samu kuma shi abin da ka kashe na farautar, in aka duba a dabbobin Da za a yi maka musaya da su na ni'ima babu kwatankwacinsa, misali kamar tsuntsu ko kamar fara, to shi kuma wannan ƙimarsa za ka ba da. An fahimta? Sai a duba a ga to tsuntsu ka kashe, wani irin tsuntsu ne? Tsuntsu kaza ne. To zai yi a kuɗi zai yi nawa? Zai yi kaza, to ya ka ba da kuɗin. An fahimta? Au kafaratun da'am masakin, idan mai harama da hajji bai samu kwatankwacin abin da ya kashe na daga dabbobin ni'ima ba, to sai a kimanta farautan nan da yayi, abin da ya kashe na farauta, sai a kimanta shi, sai a sayi abinci, sai ya ba da kuɗin, sai a sayi abinci. Haka sai abinci sai a raba shi ga miskinai, a kowa a bashi muddannabi, kowa a bashi muddannabi. Aw adlu zalika siyaman li yazuqa wa bala amrihi, ko kuma kwatankwacin wannan abincin sai a wato daidaita wannan abincin, sai a sa shi a matsayin azumi, ya zama muddan nabi nawa ne? Ya ce muddan nabi kaza ne, ya ce to duk muddan nabi ɗaya azumi kaza. Idan aka kimanta kuɗin, da aka kimanta kuɗin sai aka ga ₦10,000 ne kuɗin. ₦10,000, sai a ce to ₦10,000 za ta sai kwanon shinkafa misali nawa? Sai a ce za ta sai kwano huɗu misali. To kwano huɗu, kowane kwano ɗaya muddannabi nawa ne? Ya ce muddannabi huɗu ne. To huɗu so huɗu kaga ya zama 16 ko? To sai a ce to azumi 16 za ka. An fahimta? Yawwa, kowane muddannabi ɗaya kai masa azumi ƙwaya ɗaya. Yawwa, idan abin da ka kashe a farauta babu wani abu da za a kwatanta shi a cikin tinkiya ko a cikin rago ko shanu ko dangin raƙuma babu, to sai a zo a kimanta, sai ya zama kuma an kimanta abinci ne kuɗi kaza ne, to za a sai abinci, za a sai abinci, abincin nan ga yadda yake awon sa, to duk muddannabi ɗaya za ka yi masa azumi ƙwaya ɗaya. An fahimta? Aw adlu zalika siyaman li yazuqa wa bala amrihi, dan ya ɗanɗana uƙubar wannan saba umarnin da yayi na hana shi farauta da aka yi, ya je ya haike mata. To da haka sai a sa masa haka dan ya ɗanɗana uƙuba, dan gaba kai ya ƙara. To mazhabin Imam Malik, kamar yadda Asabu ne faɗa, ya ce a farko Allah ya faɗi a nemi kwatankwacin ita dabbar da ya kashe a farauta a dabbobin ni'ima, sai ya ce sannan abinci, sannan a na uku aka ce azumi. Mazhabin Imam Malik da mazhabin jumhur zaɓi ne, ba tartibi ba ne. Akwai kafarorin da tartibi ne ko? Jeran tadi sai in ba kaza ko zaka ji an ce fa illam yajid ko yawa, sannan sai yayi kaza, fa illam yajid, kamar fa man lam yasdi ko fa id'amu 60 miskina. Yawa, to akwai kafarorin da dole ba za ka tafi ta gaba ba sai in ba ta baya, sai in ba ta baya ko. Akwai kuma kafarorin da zaɓi ne, kamar ita wannan zaɓi ne, an ce au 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 au, kamar kafarar rantsuwa, ita ma zaɓi ce ko. Yawwa, fa kafaratu ida abu ashartu masakin min awsati ma tu'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba. Kaga wannan duk da au au ne, amma ina ga kafarar zihari, kaga wannan ba jerantawa ne, sai in ba kaza sannan sai ka tafi na gaba, sannan sai ka tafi na gaba. Ina ba ta fahimta. To da haka wannan shi ma takayiri ne, shine mazhabin jamhur, kuma shine abin da adafi da au yake nuni. Duk da sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, a fassararsa shi yana ganin alat tartib ne. Afallahu amma salaf, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi rangwame absa abin da ya shuɗe, wato abin da aka kashe na farauta gabanin a haramta, ba komai. Wa man ada, amma wanda ya koma bayan an haramta, fayantaqimullahu minhu, wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai masa ukuba a lahira. Wallahu azizun, Allah Tabaraka wa ta'ala bai rinjaye ne, ba a taɓa rinjaye sa ba, ba za a rinjaye shi ba. Zuntiqam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ukuba ne ga wanda ya sabe shi. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Na'am.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce uhilla lakum saydul bahri, an halatta muku ya ku mutane farautar teku. Wannan kun ɗau harama ne ko ba ku ɗau harama ba? An halatta an halatta muku. Wada amu, an halatta muku abincinsa, wato abin da teku ya harbo sama. Saboda haka ya harbo da rai ko ba rai, an halatta muku. Duk da akwai saɓani za mu mata'an lakum, dan jin daɗi gare ku, walis sayyara at-tadat, wato dan jin daɗi gare ku, dan jin daɗi ga matafiya da mazauna. Anan sayyara fatake, amma kuma a nan har mazaunan an fahimta, shine Laraba suke cewa at-tadat. A wa hurima alaikum saydul barri, an haramta muku farauta ta sarari, waccan farautar teku. An fahimta, ita an halatta muku ko kun yi harama ko ba ku yi harama ba. Amma an haramta muku farauta, an haramta muku farautar sarari ta tsandauri, ma dumtum huruma, muddin kuna masu harama da hajji ko kuna masu harama da umra. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi ilayhi tusharun, wannan da zuwa gare shi ne za a taso ku ranar alkiyama ya saka muku amsa ayyukan. Wannan wato wa'idi ne da tahdidi, wato ana kashedi kuma ana tsautar da mutane su guji sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan abin da Allah ta'ala ya hana. To a nan uhilla lakum saydul bahari, an haramta muku, an halatta muku farautar teku. To nan Saidu masdari ne, an ambaci masdarin da shi abin da ake farauta. An halatta muku cin abin da kuka farauta, kaga almasid din kenan, amma Qur'ani sai amfani da masdarin, ma'ana an halatta muku cin abin da kuka farauto a teku. An fahimta? To wannan shine abin da wato said din yake nufi, ma'ana almasid. Sannan na biyu, da'amu lafzun mushtarak, lafazi ne wanda yake da tarayya. In aka ce al-mushtarak al-lafzi a larabci, lafazi ƙwaya ɗaya wanda yake da ma'anoni da yawa. To aka ce da'am, duk abin da ake ci, sannan akan iya amfani da shi ma akan abin da ake sha. Ana iya amfani da shi akan ruwa, ko ana iya amfani da shi akan wato nono ma, a ce ɗa'imtul labna, za a iya faɗa a larabci. Kai har bacci ma, ban ɗanɗana bacci ba, na ban yi bacci ba. Jiya ayar ta nuna laisa Allah na juna fi ma ɗa'imu, ai magana shan giya ake, ko ba a ce fi ma sharibu ba. Da haka lafzun ne mushtarak yutlaqu ala kulli ma yud'am. To nan Allah ya ce an halatta muku cin abin da kuka farauta a teku da abincinsa. Ad-damiru nan marji'uhu ila al-bahri, ma'ana da abincin tekun an halatta muku. To menene abincin teku? Aka ce mala fazal bahru, shine abin da teku ta harbo sai ka ɗauka. Wannan ba wai su kai ba, kawai ruwa ne ya harbo shi, shikenan sai ka samu. An rawaita haka daga Sayyidina Abu Huraira, shi ma ya fassara da haka, kuma shine maganar jama'a da yawa daga sahabbai da tabi'ai. An rawaita daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce da'amuhu a nan ai maitatuhu, abin da ya mutu a ruwa, in dai ruwa ya jefo shi duk shikenan ba komai, za a iya ci. Duk da wasu sun fassara da cewar gishirin da aka tara na teku shi ake nufi. An fahimta, shine waɗa amu, yawwa gishirin teku, yawwa haka wasu suka fassara. Milhuhu allazi yanaqidu min ma'i, da kuma shauran abin da yake cikin teku min nabatin wa gairi, na tsirrai da waninsa, shine da'amu din, kamar yadda wasu suka fassara. Domin shi yasa nace akwai saɓani kan wanda suka ce da'amuhu ma'ana abin da teku ta harbo. Shi Abu Hanifa yana cewa la yu'kalu samaku dafi, wato Kifin da ya hawo sama, da ya mutu sai ya hauro sama, ya taso kan ruwa, Abu Hanifa a mazhabinsa ba a ci. Wai ukalu ma siwahu min samaki, duk abin da ba shi ba na kifi ya ce ana ci. Shi a mazhabinsa in dai ba kifi ba, duk wata dabbar ruwa ba a ci. An fahimta? Kuma Sufyanu Sauri cikin ruwayar Abi Ishaq al-Fazari daga gare shi, shi ma abin da ya tafi kenan. Shi ku Hassan al-Basri taye karahiya ne cin kifin da ya mushe ya hauro saman ruwa. An rawaita daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, cewa shi ma ya ƙi haka. An fahimta? Amma shi Sayyidina Ali an samu saɓani kan wannan riwaya daga gare shi. Domin akwai riwayar da aka rawaito ya ce aljaradu wal hitanu zakiyun, da fara da kifi a yanke suke, ba wani, ko sun mutu lafiya lau, ba wani matsala. An fahimta? Amma dai sayyidina Jabir shi ma yana daga cikin wanda suke kin a ci mushen kifi wanda ya hauro sama ruwa. Ita ce magana Dawusu da Muhammadu bin Sirina da Jabiru bin Zaidin. Sun kafa hujja da umumin faɗin Allah, hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinziri, suka kafa hujja da wannan ayar. Haka abin da wato Abu Dawud ya rawaito daga sayyidina Jabir bin Abdullah, Allah ya masa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ce kulu ma hasara anhu al-bahru, ku ci abin da ruwa ya yayi shi. Idan ruwa ya tunkuɗo sai ya zuƙe, yana zuƙewa ya kaɗo wasu kifaye ya gudu ya ba su. Annabi ya ce ku ci wannan. An fahimta? Wa ma alƙahu, da abin da kifin ya jefo muku, eh, ruwan ka ya jefo muku. Wa ma wajadtumuhu mayitan aw dafiyan fawqa al-ma'i fala takulu, abin da kuka same shi yayi mushe ko kuma yayi ya dago kan ruwa bayan ya rasu, to kakku ci. Amma wannan hadisin yana da rauni, kamar yadda Al-Qurtubi ya ce ba za a kafa hujja da shi ba. Menene mazhabin Imamu na Imam Malik akan wannan matsalar? Abinda suka tafi akan wannan matsalar kuma shine ra'ayi mafi ƙarfi. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ibnu Abi Layla, Auza'i, Sufyanu Sauri a cikin ruwayar Ashja'i suka ce yu'kalu kullu ma fil bahri, duk abin da yake cikin teku ana ci. Minas samaki, dangin kifi ne, wadda wa ko dabbobin ruwa, wasa'iru ma fil bahri min al hayawani, da tarsashin duk abin da yake cikin teku na daga dabbobi, sawa daidai ne isdida farautowa akai, an wuji da mayitan ko kuma a mushe aka same shi, duk za a ci. Me hujjar Imam Malik da wanda suka bi shi kan wannan matsalar? Suka kafa hujja da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan teku, ya ce huwa dahuru ma'uhu, ya ce alhillu maitatuhu. Shi ruwan teku ruwan mai tsarki ne, abin da ya mutu ya yi mushe a cikin teku shi ma halal ne a ci. Suka kafa hujja da wannan hadisi. Saboda haka kuma mafi ingancin hadisin da yake cikin wannan matsalar hadisin Sayyidina Jabir. Bayan an tura su wani gari ne suka je, saboda haka suka je bakin ruwa, suka je bakin ruwa, shikenan sai Allah ya sa ruwan nan ya kaɗo musu wata halitta da ake ce mata al'ambar. Irin ƙaton kifin nan ne, irin wanda ake nuna a TV ɗin nan, an shiga ƙasar ruwa kaga kifi gari guda. To irin wannan dama suna cikin halin jin yunwa, kawai sai ruwa ya kaɗo musu wannan ƙaton kifin, ana ce masa, ko ka ce mari kenan, babban kifi da ake cewa da Hausa, to shine al'ambar. Sai ya kaɗo musu shi. So da haka da ya kaɗo musu shi, sai da suka yi wata suna ci, kuma suka ƙara lodo shi suka taho da shi Madina. Suna zuwa suka ce ya Rasulullah alaika sa kaji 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 abin da ya faru. Manzo Allah sai ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, wannan arziki ne Allah ne ya fito muku da shi. Fa hal ma'akum min lami shay'un fatudimuna, akwai ragowar wani abu mu ku ka mana wuci? Sallallahu alaihi wasallam. Suka ce akwai. Saboda haka suka ce muka aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akalahu, manzon Allah ya ci. Kaga ko wannan hadisin ya ƙarfafa magana su Malu. An fahimta? Ga ruwa ya kaɗo wasu, sai na manzo Allah har ya ci alai kaga magana ta ƙare. Kamar yadda Imam Daraqutni ya isnadi har ga Abdullahi da Abbas ya ce Na shaida daga Sayyidina Abubakar ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce as-samakatu dafiyatu halalun liman arada akla. Kifin da ya mutu sai ya hau saman ruwa, inji Sayyidina Abubakar, ya ce wanda yake so ya ci ya ɗauka ya ci. An fahimta? Ya ce haka na kuma shaida bayan ya faɗa ga kuma na ga an ka Sayyidina Abubakar kifi irin wannan da aka samu a saman ruwa ya yi mushe kuma ya ci, radiyallahu anhu. Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari ya hau teku cikin wasu jama'a daga sahabbansa, suka samu wani kifi ya hau saman ruwa, sai suka tambaye shi, sa almajiransa da suke tare, ga wani kifi can ya mutu ya hau saman ruwa, ma iya ɗauka mu ci? Sai ya ce a ɗayyibatun hiya lam tatagayyar, a duba a gaba ta riɓe ba, tana nan lafiya lau ba ta riɓe ba. Suka ce eh, ai ba ta riɓe ba. Ta ya ce fakulu, ku ci, warfa'u nasibi minha, ni ma ku aje min, azumi nake amma an sha ruwa zan ci. Eh, ya ce ku ci ku aje min raguwa, in an sha ruwa zan ci. An fahimta? Haka dai Abu Dalhata shi ma ya an samu kifin, shi ma ya ce a kawo masa, a kawo masa ita. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce alhutu zakiyun wal jaradu zakiyun kullu. Kifi a yanke yake, da an same shi ba wani buƙatar yanka, ko da rai ko ba rai, kawai sai dafawa a ci. Ina ba ta an fahimta. Da haka waɗannan asa tana juyar da faɗin wanda ya ce karahiya ne cin shauran dabbobin ruwa ko kuma kifin da ruwa ya jefo da shauransu. Waɗannan asar tun daga hadisai da kuma abubuwan da suka faru na sahabbai, Allah ƙara musu yadda, dukkaninsu suna nuna cewar za a iya cin wannan kifin. Da haka illa dai sayyidina Imamu na Imam Malik, akwai wata dabba a ruwa da ake ce mata aladar ruwa. Mu nan ba mu sani ba ko Hausawa mun san ta komai, amma dai su Larabawa sun san ta, suna ce mata khinzirul ma'i. Imam Malik yana kin a ci wannan dabbar, yana kin a ci dabbar min jihati ismi, ta ɓangaren sunan da ya daidai da alade, shine walam yuharrimu, amma ba haramtawa yi, amma dai yana kin a ci aladar ruwa. Yace antum taquluna khinziran, ku kuke ce masa alade, da haka ina kin a ci wannan dabbar ta ruwa. Duk Imam Shafi yana ba laifi ba ne cin wannan aladar ruwa din, amma Imam Malik yana ki. Akwai kuma abin da ake ce masa insanul ma'i, ban sani ba ko mu ma ba mu da shi, amma dai su a Laraba suna da shi, wai mutumin ruwa. To shi ma wannan suna ƙin a ci wannan mutum ɗin ruwa. Yawwa, to suna ƙin a ci wannan saboda ta ɓangaren sunan, eh, me ake ce mai? Ɗan ruwa ko? To ana ƙin a ci wannan ta ɓangaren suna haka aladan, amma shi ma ba haramun ba ne. Eh, ba haramun ba ne cin sa. Allah ya ce walis sayyara. Walis sayyara ɗin nan muka ce tadad ne, ya ɗauki matafiya, ya ɗauki mazaunin gida. Me yasa muka faɗa haka? Abin da yasa muka faɗa haka shine hadisin da muka faɗa na ambaru ɗin can, ko su ba suna halin tafiya ruwa ya jefo musu mari babban kifi ba, suka ci wata guda suna ci, da suka da gida manzo Allah yana halin zaman gida ya karɓa ya ci. An fahimta? Kaga mata allakum walis sayyara, kaga nan as-sayyara matafiya da mazauna gida duk sai a ci. Ina fata an fahimta. Shine annahum akalu wa hum musafiruna wa akala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa muqimun. Saboda haka sai Allah ya bayyana cewa halal ne ga wanda yake mazauni kamar yadda ya halatta shi ga matafi. Wasu sun fassara as-sayyara din da cewa waɗanda suka hau tekun su ake magana, kamar yadda ya zo a hadisin Imamu na Imam Malik da Imamun Nasa'i cewa wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna narkabul bahara wa nahmilu ma'ana qalilan min al-ma'i fa in tawadda'ana bihi adishna afanatawadda'u bima'il bahri ya rasulullah alayka salatu wassalam. Yace mu muna hawa jirgin ruwa, muna hawa teku, idan muka hau teku sai ya zama ɗan ruwan da muke ɗiba kaɗan ne, idan muka yi alwala da shi za mu rasa ruwan da za mu sha. To ma dinga ɗiban ruwan teku muna yin alwala da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata amsa ta balaga, sai ya ce huwa dahuru ma'u, ruwan teku mai tsarki ne, alhillu maitatu, Abinda bai tambaya ba ma sai aka ƙara masa amsa akai, aka ce abin da ya mutu a cikin teku ma in dai a ciki yake rayuwa, to shi ma wannan halal ne. Malamanmu, inji Ibn al-Arabi al-Maliki, ya ce malamanmu Malika kenan suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na'am, da alwala bata halatta ba da ruwan teku sai in an ji tsoron kishirwa, domin amsa tana haɗe da tambaya ne. An fahimta? Da ya ce ya Rasulullahi, muna hawa teku, muna jin kishirwa, muna da ruwa ɗan kaɗan, in muka yi alwala da shi za mu ji kishirwa, ma dinga yin alwala da ruwan teku? Da manzo Allah ya ce eh, to da shi kenan, in dai ba kishirwa za ka shiga ba, to bai halatta kai alwala da ruwan teku ba. An lura? Saboda amsa tana haɗe da tambaya ne. Da ya ce masa eh, to iya abun ya tsaya. Sai manzo Allah ya san haka alaihi salatu wasallam, sai ya ce ruwansa mai tsarki ne, bai ce mai na'am ba, ruwan teku mai tsarki ne. Shikenan magana ta ƙare. Kowa da wanda ya ji kishirwa da wanda bai ji kishirwa ba, da wanda yake da ruwan da zai ishe shi da wanda yake da ruwan da ba zai ishe shi ba, duk kowa sai ya ɗibi ruwan teku ya yi alwala da shi. An fahimta da wannan amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin akwai amsoshin da manzon Allah yake bayarwa, amsar ta zama iya wanda aka bawa shi kadai zai yi wannan abu. A misali, wannan da yake da ƴan akuyoyinsa guda biyu ko, sai ran sallah kuma kafin manzo Allah ya yanka, shi sai ya yanka. Kaga ya ci balangu. Yawwa, kaga ba ya ci balangu ba layya. Da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa wannan ai ka ci nama ka ci, amma ba layya kai ba. Hankalin sai ya tashi. To kuma yana da wata akuyar wadda aka haifa masa, ko ɗan akuya ko akuya da aka haifa masa, waɗancan suka haifa masa. Ya ce yadda yake son ta baya son waɗancan guda biyu. Ya ce to na yi da ita ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma shekarunta ba su kai ba. Manzo Allah ya ce dhahi biha walan tujzi'a an ahadin gairika. Na yi maka izini ka je kai layyar da ita, amma kuma bayan kai kan wani yayi, dan bata cika sharadi ba, amma kai in kai tayi, kai kaɗai na. To ai ta aka yi mun saukan maka da Alƙur'ani kai mutane hukunci bima arakalla, da abin da kaga ya dace kawai kai, shikenan. Haka aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saukan maka Alƙur'ani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai hukunci wa mutane da yadda kaga ya dace kawai, abin da kaga ya dace ayi kawai. To in yayi magana ta ƙare, yasa ya ce to shikenan ka je ka yi layya da wannan, amma bayan kai kan wani yayi da ita dan bata cika sharadi ba. To da haka ashe manzo Allah yana yin irin wannan amsar wadda za ta zama kai kadai aka yi wa dama, aka bawa dama ka yi wannan abu. To wannan mutumin da an ce da ya ce ma yi, an ce masa eh, to da amsar da aka bashi tana haɗe da tambayar da yayi, tambayar kuma ta nuna tsoron kishirwa, to dole ba za a yi amfani da ruwan teku ba sai idan mutum ya ji tsoron zai kishirwanta. Ina fata an fahimta. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Nan kaga saydul barri wato aikata farautar aka hana ko aikatawar shine fi'ilus saidi wa huwa al-man'u min al-istiyadi. Shine wato an hana ku yin farautar muddin kuna masu harama da hajji. Wato alama ana tasmiyatul maf'uli bil fi'li kenan, a ambaci sunan maf'uli wato wanda aiki ya faɗawa da sunan aikin, wannan shi aka yi, huwal azharu. Ma'ana abin da ake nufi a nan, kai mai harama da hajji ba za ka ko farauta aka yi ta dan kai ba za ka karɓa. An fahimta? Kai kayi harama da hajji ko da umra, sai wani ya ce a yunwa kake, to ai kai an haramta maka yin farauta, ga wani a bari ni in farauto maka sai in ka maka. To in dai dan kai yayo ba za ka ci ba. Ina ba ta an fahimta. Eh, in dai dan kai yayo ba za ka ci ba, ko ba za ka siya ba. An lura? Ko siya ba za ka yi ba in dai farautowa aka yi dan kai. Wannan babu saɓani wajen musulmi a cikin haka. To wani irin farauta ne mai harama da hajji zai ci? To Imam Malik, Imam Shafi da almajiransu Ahmad Da riwaya daga Ishaq dan Rahawiya, kuma shine abin da ya inganta daga Sayyidina Uthman dan Affan, ya ce innahu la ba'asa bi akalil muhrimi sayda idza lam yusad lahu wala min ajli. Babu laifi in kai harama da hajji ka ci naman farauta, amma idan ba dan kai aka yi ba. Wanda ya yi farauta bai ma san zai haɗu da kai ba, ya yi farauta ya ga so naman sa ya taho sai ya haɗu da kai, sai ya gutsura ma ya baka wannan sai ka ci. So da bai ma san zai haɗu da kai ba, bai ma san ka ba, balle a ce dan kai yayo. So da haka wannan zaka iya ci, babu komai. An fahimta. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saydul barri lakum halalun ma lam tasiduhu aw yusad lakum. Yawa shi farauta ta sarari halal ne gare ku ku masu harama da hajji ko da umara, muddin ba ku ka farauce shi ba, muddin kuma ba dan ku aka farauto shi ba. Wannan shine matsalolin da suke cikin ayar wanda muka zaɓa guda bakwai. Allah ta'ala ya ce taqullaha allazi ilayhi tusharuna, ko ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda zuwa gare shi za a taso ku ranar kiyama. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.